Wanda ya ci moriyar wannan damar, wannan marhalar, zai kasance daga cikin waɗanda muke kira VIPs a ranar gobe kiyama, waɗanda za su kasance a ƙarƙashin inuwar Allah maɗaukin sarki. Shabun na sha'afi ibadatillah, ɗan saurayi wanda ya rayu a kan tafarkin Allah maɗaukin sarki. Gashi yana da iko, ‘'yan uwan shi, abokan shi samari suna can suna shashanci, suna saɓa wa Allah, shi kuma ya ce a'a, ba yadda za yin saɓa ma Allah. Ya yi ƙoƙarin ma ya kira su, suka ƙiji, shi ko ya ci gaba da bautan Allah shi. Zuciyar shi tana ce ka je a yi da kai, yana ce a'a, Allah bai ce a yi ba. Yana danne zuciyar shi, yana haƙuri da rayuwar. Saboda me? Saboda ya san cewa haƙurin nashi za ta haifar mishi ɗa mai ido. Dan kun san an ce haƙuri iri uku ne. Akwai haƙurin abin da kake so idan ka rasa shi, baka same shi ba kenan. Haƙurin abin da baka so idan ya same ka, sannan haƙurin bin dokokin Allah. Sai ka danne son ranka. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, Allah ya ce fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ya danne son zuciyar shi, to aljanna fa ita ce makomar shi. Shi yasa ya kasance yana daga cikin VIPs din, shabun na sha'afi ibadatillah. To manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce dan adam ba zai motsa ba har sai ya amsa tambayar yaya aka yi ya rayu a wannan marhalar tashi na ƙarfi ko na samartaka.